Billahi samil alim min ash-shaytan la'in rajim, summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. So yan uwa, za mu so mu yi tsokaci ne a taƙaice, musamman yanayin da muka samu kanmu a yau, musamman duniyar musulunci a yau, yanda al'ummar musulmi suka hofantar da 'yan uwansu waɗanda sun imani akan abu guda ɗaya, shine kalmar la ilaha illallah, kuma suka imani da shugaban halitta, alƙiblarsu kuma guda ɗaya, amma suna neman taimakon al'ummar musulmi sun ƙi taimaka musu a yau. Su ne al'ummar Gaza a yau, waɗanda al'umma ne waɗanda suna cikin kuma suna ta sa'ayi ne akan alƙibla ta farko a duniyar musulunci, wanda yau wajen sama da wajen aƙalla wajen wata 3 Isra'ila da ƙawayenta suna ta hujumi a kansu ba dare ba rana. An kashe mutum aƙalla wajen mutum 30,000, ana da waɗanda aka raunata wajen mutum 60,000. Abin da zai baka mamaki, waɗanda ake ce ma su ne jagororin musulunci a duniya, kamar Saudi Arabia, wanda bayan mayaƙan Yemen sun toshe kafar da za a shigo da duk wani kaya wanda zai je Isra'il, suka ce dole sai an samar da maslaha a Gaza sannan za su bari wani jirgi wanda yake da alaƙa da Isra'ila ko kuma wanda zai shiga Isra'ila ya wuce. A daidai lokacin da suka toshe gun, ana ruwan wuta tsakanin su da waɗannan kafiran duniya da Amerika da Ingila, sun ƙi yadda su sallama saboda tunanin 'yan uwansu halin da suke ciki. Amma a daidai wannan lokacin Saudi Arabia ta ce tunda babu hanya, ga hanya da za mu samar ma al'ummar kafirai na duniya, ana shigan ma Isra'ila da kaya, sai a ɗauko kaya daga Saudiya zuwa Jordan zuwa Isra'ila. Da muka dubi waɗannan abubuwan da suke yi kuma da rigar musulunci, sai mu duba wannan hadisi na Anas bin Malik wanda ya zo a cikin Bukhari, wanda yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisin na ma'aiki, shin ana aiki da shi a yau? Ba za ka taɓa zama mumini ba, ɗayan kuma bai taɓa zama mumini ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Shin al'ummar Gaza, halin da suka shiga a yau, mu za mu so mu shiga? Idan ya zama ba ma so mu samu kanmu a cikin irin wannan halin, ta ya ba za mu taimake su ba? Ina musuluncin a yau? Ina kuma addinin a yau? Kuma abin da zai baka mamaki, waɗanda ake cewa ba musulmai ba ne su ne yau suke taka rawan gani a wannan yankunan. In ka ɗauki Yemen, 'yan Shi'a, 'yan Hutiyun suke taka rawan gani wajen taimakon Falasɗinu. In ka ɗauki Junub, ma'ana kudancin Lubnan, za ka ga su waye? 'Yan Shi'a ne, 'yan Hezbollah. Sai 'yan muƙawama daga Iraki da Siriya, waɗanda su ne suka haɗu suke taimakon al'ummar Gaza a yau. To ina Saudiya, ina Turkiya, ina Imarat, ina Dubai, ina Qatar, ina Misra, ina duk waɗannan ƙasashen? Wai shin musuluncin ya zama ado ne ba aiki ba? Yasa Imam Ali yake cewa duk abin da mutum zai da yake kawo wani misali akan ɓangaren ilimi, misali ba wai ilimin ba ne, aiki da ilimin. Haka musuluncin ba wai musulunci ba ne, aiki da musulunci. Yayin da ka furta, to ka aikata musuluncin a aikace. Allah ya yi mu al'umma guda ɗaya a cikin tutar Annabi Muhammad, amma babu jin kai tsakanin al'umma. Waɗanda ake cewa su ba musulmai ba ne, su ne yau suke taka rawan gani wajen taimakon al'ummar musulmai a Gaza. Sannan abin da zai baka mamaki, irin dattawan da suke a Gaza ko kuma a Falastinu, in ka suna magana akan wanda suka ma'ana suka tsayartar da su daga ƙangi da bala'i na Isra'ila ko kuma na kafartin duniya, za ga 'yan Shi'a ne. Shi yasa lokacin da aka shahadantar da Sheikh Qasim Soleimani suke cewa ba ɗan Iran ba ne, ba Falastine ne, saboda me? Duk wani abin da suke yi a yau fikirarsa ne, tunaninsa ne, taimakonsa ne, kuma da taimakon jamhuriyar musulunci a yau, wanda a haka ya rayu, a haka ya bar duniya wajen taimakon al'ummar da ba 'yan Shi'a ba ne. Sai ya kamata al'ummar musulmi mu yi tunani, musamman al'ummar Najeriya, mun fahimci musulunci ba wai mazhabi ba ne, musulunci aiki ne. Idan ka siffantu da siffa irin ta addinin musulunci, ko a wani ɓangare kake, sunanka musulmi. Za mu takaita da wannan zantuka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin.